Waɗanda suka shiga cikin wannan ta'addanci, me za ka ce musu, Yalo?
Ina kira da su don Allah su bari, wannan ba tabi'a ba ce. Kaga halin da ta kawo ni, da na san za ta kawo ni haka, tuni da na bari, na tsare abin da Allah ya bani.
To gashi ta ɓace.
Da na nemi halaɗina komai wahalarta.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasarar cafke wani wanda ake zargi da yin karatun aikin lafiya kuma yana duba lafiyar barayin daji mai suna Murtala Umar, tare da kuɓutar da wasu mata guda bakwai da yara guda uku. Da maraicen ranar Litinin 27 ga watan tara shekara ta 2021, mai magana da yawon rundunar 'yan sandan SP Gambo Isa ya bayyana wa manema labarai nasarar da rundunar ta 'yan sanda ta samu.
Akwai wasu lokacin da su ma muke gudanar da bincike, asirinsu su ma Allah ya sa ya tono da wani wanda ya kware a sayar musu da kayan masarufi, wanda yake da shago a tashar 'yan alewa, mai suna Yakubu Abubakar Alhaji Buji. Shi ma an kama shi, ya zo hannu, gashi a nan wurin, dan shekara 45. Ya yi bayani shi ma cewa barayin nan suna zuwa suna sayayya a wurin shi, yana sayan musu da kayayyakin masarufi. Sannan akwai likitan su wanda yake ba su magani, mai kemis wanda ya karanta harkar lafiya, wani wanda ake cewa Murtala Umar, ɗan shekara 34, wanda yake shi ma a wannan ƙauye na tashar Mai Alewa.
Na yi karatun community health jecu a Kankiya, School of Health Technology Kankiya. Ina da kemis a nan tashar Mai Alewa. Su wayannan barayi suka zo da muggan bindigogi su ce in ban masu allura ko kuma na masu treatment za su kashe ni. Ni kuma saboda suna barazana da rayuwata, dole nake yi musu.
To shikenan, haka ka faɗa, ka gaya wa DPO?
Ban gaya ma DPO.
Ka gaya mai unguwar garin ku?
To ai shi kashi wannan mai unguwa ne wanda muke tare da shi.
Ka gaya mishi?
Na gaya.
Gaya mai magajin shi?
A ban gaya.
Ka je wurin hakimi?
Ban gaya mashi ba.
To wa kai wa rahoto?
Ban kai gaya rahoto ba, ranka da
Yanzu ya za ka yi ka zo kana treating mugayen mutane, kana musu magani, baka gaya hukuma ba?
To ai ranka da suna barazana da bindigogi.
Me yasa baka yi musu allurar mutuwa ba?
Idan baka yi ba za su kashe
ka. Ne tun da kashe mutane suke ko?
To
yasa kai baka yi musu abin da suke wa mutane ba, in da gaske kake yi?
Da gaske nake yi tsakanin
Ai baka faɗa wa kowa ba, ba wanda kai wa rahoto ba, 'yan sandan da ka gaya wa ba, hukumar da ka gaya ba, gwamnatin, sai da asirin ka ya tono aka kama ka.
To ranka
Sannan yanzu kake cewa wai sun zo maka da bindiga.
Haka zalika ya kara da cewa rundunar 'yan sandan ta sake samun nasarar cafke wani da ake zargi da sai da barayin dajin kayan masarufi mai suna Yakubu Abubakar Alhaji da Buji, ɗan shekara 45.
To an ce gashi kai kake sayan musu da
Eh, yana sayan musu. Dalili kawo kafin in fara sayan musu, muna tare da mutanen nan gefe-gefe, suna cikin gari daji ba su zuwa. To sai aka ce masu ai yanzu an masa masa hargi to ina shiga suke. Suka fara shigo tashar Mai Alewa. Na ce to mutanen kawai sun fara shigo tashar Mai Alewa. Na report ga 'yan sanda, jami'an tsaro. To amma Allah ya sa ban je office ba, kan hanya inda suke patrol. To su kuma suka nauyin baki, ba su faɗi ba. Na ga shiru kwana 2, na ga mutane na suna zuwa, yana dan hana su kaya, sai suka riƙa aiko yara. To suna aiko yara, na ga wannan abin bai yi, sai na report ga Aminu Mamman Yan Tumaki, domin yana tare da sojoji a Yan Tumaki. Na ce mashi, "Aminu Mamman, ka taimaki rayuwarmu a tashar Mai Alewa, a tashar Mai Alewa, don mutane na sun matsa mamu." Na yi report, to amma da report ina ga kila bai je ba, amma ina son wannan.
Mamman dan sanda ne?
A'a, ba dan sanda bane ba.
Soja ne shi?
Eh, shi yana
Baya ka ne, soja ne?
A, ba soja bane ba.
Baka da mai unguwa?
Ina da mai unguwa.
Baka da hakimi?
Ina da shi.
Babu shugaban 'yan vigilante?
Wallahi ban haɗi ba. Shine suka ce to na da na zo yan tuma da na zo wani area commander ya ce min, kai, amma duk ka san wannan matakin, amma baka je abin nan.
Saboda Allah Ina zuwa.
Yes.
Mu ji tsoron Allah duk abin da Yanzu duk maganganun da ake yi na cewa a daina sayarwa da 'yan ta'adda abinci da kayan masarufi.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Wallahi matsala muke samu gare su.
To ko duk matsalar da kake samu, me yasa baka iya rufe shagon ka bar wurin ba?
Akwai lokacin da na ce Na gaya ma wannan wani ɗan sanda.
Me yasa baka tashi ba? Baka gaya wa jami'an tsaro ba?
Na gaya masa, na ce to in wannan muna samun matsala a rufe shago na.
Ana neman saurare nika ji. Ina zuwa, ina zuwa. Har lambobin wayoyi ake bayarwa cewa duk wanda yake da wani labari, ya san inda wani ɗan ta'adda buga ya kirawo.
Wallahi ba su ba. Wallahi ban samu, ni da ban samu wannan labarin, ban samu wannan labarin.
To ai in kana zancen haka, akwai 'yan sanda, akwai DPO a area ka.
Nan ne kawai aka yi kuskure, ni ne
Ba kuskure bane wannan.
Gambo Isa ya kara da cewa rundunar 'yan sandan ta yi nasarar tafke wani kasuwar ɓarawon daji mai suna Ibrahim Sama'ila, wanda ake malakabi da Yalo, wanda yake ɗaya daga cikin yaran kasuwar gumin ɓarawon dajin nan da ake neman ruwa a jallo, Sani Moringide.
To wa yake baka bindigu?
Huɗu ne.
Sani?
Eh.
Shine shugabanka?
Eh.
Yanzu ina Sani yake?
Hali yana yankin Guzura, yammacin Guzura, cikin daji.
Cikin daji.
Eh.
Akalla yana da yara kamar guda nawa?
Gaskiya yaran shi suna da yawa.
Sun kai 100?
Ba su kai, amma dai ka sun kusa.
Suna da yawa. Sun kusa 100.
Eh.
To yanzu irin masu yan uwanka Fulani, yan uwanka waɗanda suka shiga cikin wannan ta'addanci, me zaka ce musu, yalo?
Ina kira da su don Allah su bari, wannan ba tabi'a ba ce. Kaga halin da ta kawo ni. Da na san za ta kawo ni haka, tuni da na bari, na tsare abin da Allah ya bani.
To gashi ta ɓace.
Da na nemi halaɗina komai wahalarta.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.